To ga tambihi dangane da iqama kamar yadda muka yi game da kiran sallah. Ita iqama, malamai suka ce wajen yin ta ana so a sassauta murya ta zama da gaggawa fiye da yadda ake kiran sallah da jinkiri, domin shi kiran sallah abu ne da ake so a ja shi, a taɓe kalmomin shi, saboda a daɗe ana yin shi, saboda so ake a faɗakar, a tayar da mutane masu bacci, waɗanda suka manta, waɗanda suka gafala. Amma iƙama, ga mutane sun taru a masallaci, to ita wannan ana sakin jiki ne. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله misali. Amma kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kaga za ka rinka samar da ɗan jinkiri sannu sannu. Sai dai za mu zo mu ji ba shi daga cikin sunna kuma a mai da kiran sallah ya zama da uslubi irin uslubin mawaka, ya zama tarab ya yi yawa a ciki. Za ka ji har wani babba cikin manyan malamai kuma sarakuna na sunna ya taɓa yunkurin cire wani ladani akan irin haka da yake yi.